Shin ka san yadda Sardauna ya sauke Muhammadu Sanusi na ɗaya bayan shekara 10 akan mulki?
Waje ɗaya, waje ɗaya.
Muhammadu Sanusi na ɗaya shine kakan sarkin yanzu, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, wanda yake samun sa'insa da gwamnati a halin yanzu. A 1963 ne gwamnan Arewa Kashim Ibrahim ya sanarwa Sarki Sunusi na ɗaya cewa zai bar gadon sarauta. Gwamnatin Sardauna ta ɗauki matakin tsige Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya daga kan gadon mulki bayan sun samu saɓani. Kashim Ibrahim ne ya kawo wa sarkin takardar murabus daga ofishin Sardauna domin ya sa hannu. Nan take Sarki Sunusi na ɗaya ya rattaba hannu ba tare da ya ji wani ɗarɗar ba, inda bayan ya sa hannu aka nemi ya bar Kano zuwa wata ƙasa. A nan ne mai martaban ya zaɓi ya wuce ƙasar Azare, inda ya ƙarasa rayuwarsa har ya bar duniya.
Waje ɗaya, waje ɗaya.
A wata takarda da wani masanin tarihi mai suna Ajiro Bayemi ya rubuta, mai suna Road to Azare, ya bayyana cewa kishi ne ya jawo aka sauke sarkin Kano na lokacin daga kan mulki. A lokacin Ahmadu Bello yana firimiyan Arewa, shi kuma Sarki Sunusi na ɗaya shine muƙaddamin ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya a dalilin kusancinsa da Shehu Ibrahim Inyass, shi kuma a lokacin Sardauna yana jan ragamar ɗariƙar Ƙadiriya. Sardauna a wancan lokaci shine babban jagoran Ƙadiriya a arewacin Najeriya, wanda wannan ya jawo bambancin ra'ayi tsakaninsa da Sunusi na ɗaya. Ahmadu Bello a lokacin yana ƙoƙarin kafa kansa a matsayin jagoran addini a arewa.
Waje ɗaya, waje ɗaya.
Yunkurin da Firimiya Ahmadu Bello yake yi na mamaye musulman arewa ne ya jawo saɓani da sarkin na Kano, wanda a lokacin yake samun goyon baya da girma daga dubban mabiya Tijjaniya, wanda ya zama ƙalubale ga firimiyan yankin. Muhammadu Sanusi na ɗaya dai shine babban ɗa a wajen Abdullahi Bayero da ya bari a lokacin da ya rasu. Bayan tsige sane aka naɗa Sarki Inuwa, wanda ya rasu ba daɗewa ba. Sai aka naɗa Sarki Ado Bayero a ƙarshen 1963.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje ɗaya. Waje ɗaya, waje.